Hajiya, me kike a falo yanzu baki je kin kwanta ba? Ni ina ta kwance ban ji shigo ki ba. Are you alright?
Ashe Alhaji kai kana da lokacin kwanciyar bacci ma a wannan lokacin?
Why not, of course.
To ai ni ba ni da lokacin bacci. Alhaji, maganar yarinyar nan kwata-kwata bai dame ka ba? Babu abin da ya maka zafi? Kana fifita mai gadinka da ɗansa akan yadda
Da Allah dakata dakata, kar ki ƙara ce masa mai gadi. Dan adam ne kamar yadda nake dan adam. Kuma Yasir ɗana ne kamar yadda take ita ma ƴata. Ba na son ji wannan kalma. Babu wata hujja da zaki dinga kiran shi mai gadi. Sai ta da hankali na kawai saboda wani tunanin ki?
Wallahi Alhaji, yanzu na tabbatar da cewa asirin da Malam Shehu da ɗansa suka yi maka ya kama ka.
Da Allah dakata. Ni ba wanda ya mun asiri a cikin hayyacina nake. Kar ki ƙara cewa an mun asiri. Ni ina cikin hayyacina. Idan ke baki da abin yi, ni ina da abin yi. Sai da safe.
Allah ya kai mu.
Hasina, haka kike da faɗa dama ban sani ba?
Mariya kenan. Ai kaɗan kika gani daga cikin faɗana. Da a ce kin sani tun lokacin da nake gidan mahaifina, to da ba za ki ce na yi komai ba. Ƙawayena, ina neman shawara a gurinku. Ina so ku bani shawara akan wanda ya yi sanadiyyar barin gidan mahaifina. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, ba zan taɓa samun sukuni a rayuwata ba. Matuƙar shi ma ban ga na raba shi da farin ciki da walwalar rayuwarsa gaba ɗaya ba.
Ƙawata kenan. Ta ya za mu baki shawara bayan ba mu san abin da ya haɗa ku ba?
Ƙawata, faɗa mata dai saboda na daɗe ina so ta bani labarin, ta ce ba yanzu ba.
Shikenan, ƙawayena, yanzu dai labari na kuke son ji ko? Zan ba ku labari na.
Haba ƙawata, ki da zaki ba mu labari, ya za kuma mu bari sai kin yi maye? Ai labarin baya son sai kin yi shaye-shaye.
Nana, kin fa san cewa Jamilu ya ɓata min rai. Kin san cewa kuma idan raina ya ɓaci in ba wani abu na ɗan sha na ji, ba na jin hankalina ya kwanta.
Gaskiya ne ƙawata, ni ma na san da haka, amma labarin da zaki bamu bai kamata a ce baki a cikin hayyacinki.
Shikenan, yanzu dai na fashi da shan magani, amma dai za ku bani in sha sigari ko? Ni kaɗai iyayena suka haifa. Sannan ni kuma na kasance mace ce mai izza da jin kai. Ba na girmama ɗan adam ko kaɗan. Ba ni da aiki sai wulaƙanta ɗan adam. Duk da cewa mahaifina baya so, kwata-kwata baya ƙaunar abin da nake.
Wata rana ba zan manta ba.
Kai wane ne kai a cikin gidan nan da zan zo ina tuhon ba za ka buɗe mun ƙofa ba? Ko an gaya maka ni direban gidan nan ce? Zan maka wani last and first, yau shine na ƙarshe. Idan na sake zuwa ina hon baka buɗe mun ƙofa ba, wallahi tallahi kanka kama ba ni ba. Idi! Gashi ka je ka shigo mun shi.
Allah taimake ki.
Wa na kama, wa na kama, wa na kama, wa na kama. Kin garibar zaman duniya, bin iyaye da shi ake yi, sai da su ne za a dace.
Kada mutum ne an yi ba daɗi ko? Sai ana haƙuri fa, neman abinci ne. Buɗe mun shukur da.
Wa na kama, wa na kama, wa na kama, wa na kama. Kin garibar zaman duniya, bin iyaye da shi ake yi, sai da su ne za a dace, a ci riba ana kwatance. Babbar asara duniya, ki zamo marar tarbiya, kin ga isa
Kai, amma ba yarinyar nan Hasina ta ci mutunci na.
ƙarshe na
Kamar ni da girma na da komai, yarinyar nan ta dube ni ta sharara min mari.
kalli gashi ya hazaka gidan arziki
Kai, amma dai wannan yarinya. To ai ko ɗana ba za ta dube shi ta mare shi haka ba.
a rushe.
Da dai yarinyar nan lokacin da bata nan ta tafi karatu muna zaman mu lami lafiya a gidan nan. Amma gashi yanzu yarinyar nan ta zo ta dinga yi mana wannan wulaƙanci.
Kama maras kama, wa na kama, wa na kama, wa na kama.
To, ba komai.
Zo ki gyara tarbiyarki zai fi dacewa a kanki. Sai ki yada halin ƙawaye, zuciyarki za ta waye. Shaye-shaye babu kyawu, zuciyarki za ya rusa.
Kai, kada a ce Hasina tun shigar da ta yi ta kwanta bacci bata tashi ba. Yanzu fi sabilillahi in ban da baccin asara a ce ɗan musulmi ba zai tashi ya sallah ba, gashi yamma ta yi, ko abinci ma bata ci ba. Ba a zahar ba la'asar, bari in tashi in je in same ta. Allah dai ya shirya min yarinyar nan. Ikon Allah. Hasina. Hasina. Ke Hasina. Wannan wani irin bacci kike yi haka ne?
Momi, me yake faruwa ki zo kina tashi na ina bacci?
Au. Kin san ƙarfe nawa yanzu kuwa? Tun fa ƙarfe 1 kike kwance kina baccin nan. Amma
A'a. Ko kina nufin 12 ta yi?
ƙarfe 5 fa da rabi yanzu. Tun ɗazu na zo ni na tsaya bakin ƙofar ɗakin ki kamar zan buga miki ƙofa, na ɗauka ma kin tashi. Na tafi na je na yi sallah, in na ci abinci na huta, ban ji motsin ki ba. Ki tashi ki je ki watsa ruwa. Kuma ki yi sallar azahar da la'asar, tunda kin je kin haɗa ta gaba ɗaya ka kika ga dama sai ki tashi. In kin gama sai ki zo ki ci abincin ki.
To, ki je ga nan zo.
Ina fa jiran ki dan ina son mu yi wasu maganganu da ni da ke, ina sauraron ki.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Wallahi na ga miss call ɗinka, amma lokacin na shiga wanka ne ka kira ni, sai yasa ka ga ban ɗaga ba.
A wallahi tallahi kada ki ji komai wallahi. Na san ba yadda za ki ga wayata a ce baki ɗauka ba.
To ai kai ma ka sani. Eh, zan kira kan anjima kaɗan, bari in je ni, mommy tana zama na falo, za mu yi wata magana da ita, idan na dawo zan kira ka.
To shikenan, yi alright. Sai kin kira. Zan jira da.
Eh wala, ka kula min da kanka.
Wallahi ina son ki sosai wallahi.
To shikenan, bye bye.
Baby, baby.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai Haladu sarkin ɓarayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Kafiri diye da aka yi laya zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir.
Shit. Ha! Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani. Kai sai ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kara?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina na fa, dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin ɓarayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali ba Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira na fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkaf.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wutaran banza, mai wutaran wofi. This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa, ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Duniyar Ɗan Auta TV. In
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata dama da kuma sanarwa ta musamman ga ku masu masu biyar mu a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV.
Take nake bo ruwan nan.
Gobara ce in ta kama a gidan.
A Duniyar Ɗan Auta TV ne kadai za mu riƙa kawo muku wannan sabon.
Lafiya? Me ya faru? Wai lafiya malam?
Ta kashe ni.
Me ta maka?
Ko? Ruwan zafi
Wa? Ai na san da
Ɗan Auta Comedy Collections. Ina masoya Ɗan Auta, sai ku yi dafifi ku yo dandazo domin ga wata dama ta musamman wanda aka ware domin ku masoyan Ɗan Auta.
Waye wannan?
Aljani. Aljani ne.
Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku samu sababbin collection na comedy, wato wasannin barkwanci na ban dariya.
Wannan kama ne ka je ka tafi. Zo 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 zo. Sai ki sa nan.
Me zan siya a ₦50 ya tuwo da miya mai gida?
Caje ni. A sai ki caje ni, in kin ga kuɗin da na hana ki sai ki ɗiba.
Ai wannan can ƙasa zaka bas, in ka gama da nan sai a ɗiba sai a je a lissafi a can.
Habu?
Ke, idan za ki kama gaban ki, ki kama gaban ki.
Har ki wace ce har za ki saka tsakanin da shi?
Ni kike ci?
Sai da na gaya miki, sai da na gaya miki, jama'a ku taimaka ku garuwa.
Fina-finansa irin na baya na yanzu har da ma wanda ake damawa da shi kamar su Direban Ɗan Sahu, Auren Yaro.
Ce yau za a saka tala a wata.
Tsakani da
Asiri yau ya tono. Allah ya tona muku asiri.
Wallahi kana so sawa, kana so sawa ta zube, kana so.
Ɗan Auta Kwarto, Rashin Sani, Kowa ya Maka Kankara, Matar Wada, Maganin Ka Kenan. Ho ho ho, don haka masoya Ɗan Auta sai ku yi dafi ku dandazo.
Ina faɗa mai ni matar aure ce, yana gaya min wani "I love you, I miss you."
Malam, kake neman kunna mashin ne baka ban canji na ba?
Dan ba ka zan cinye ma canjin ka ne.
To na gane ta kaina, baka ci banza ba wallahi.
Kana mun bai da wa'adin wai.
Malam.
Waya ci tuwo.
Ba kawai ka tsaya.
In ba hina su mu da kai ba shege nake duka na rantsi. Billahi lazi ko nan unguwar can mun unguwar nan na rantsi da Allah sai na kusa kashi ka.
Lalla gafara can. Ni in baki ₦9,000 ba shinkafa zan siyo ba. Ba taliya zan siyo ba, ba makaroni ba, ba mai ba, ba magi ba. In ɗau ₦9,000 san kyalkyal in baki ko da za ku yi anko na ƴan uwanku. Amarya, taɓa ce in baki 3,000. Ƙarin nan ma da na yau naku saboda Asaba ne.
Wani ka tara wai sai ka ce wasu shafaffu da mai, wai kana ta wani bamu umarni a kasu, to sai dai ita ta bi ni, amma ba zan bi ba.
Karki musu rashin kunya.
A ni zan bi, ai ni zaman aure nake zan bi.
Kuma ki ce zaman dadiro
Ke yi min shiru.
Ai ban ce ba.
Igiya auren ki fa tana sarina cin ta fa.
To ai ni na zama karfan kafa, sai haƙuri.
Daga yanzu kun fara gane wace ce fitsararriya cikin ku.
Ka jari ɗari ɗan mata a gida, ashe mu ba mu sani ba.
A wahala ba. A wahala a haƙuri ba. Ba haƙuri yake da ke ba. Ba haƙuri yake da ke ba. Ba ba kake kira na za ka yi ba. Mutane ba. Ba haƙuri yake da ke ba.
Gashi da kowa takarda tana an ce ka sake mu.
Zan yi bayani. Zan yi bayani.
Da zarar mun saki wannan shiri zai zo muku kai tsaye Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku ga sababbin shirinsa har ma da na baya. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Sanan ba wai.
Namban waya kuma?
Rage ne biki san yanzu globalization sun canja tsari ba. Dole sai ka sa number wayar ka sannan a ga ina za a shiga, a shiga inda za a shiga a sa maka wannan waƙar ko fim ɗin.
Oh, yanzu na fahimta. Ai sai kai mun bayani dalla dalla.
Mahaifina hamshakin mai kuɗi ne. Yana aiki da kamfanin Tata Mai. Na fito ne ba don komai ba, kawai sai dai in samu true love. Kuma da na ganka na ji daɗi sosai. Tun da na ganka na ji ina son ka.
To ₦70 muka riƙe kuma shi kenan sai ki ɗauko ₦1,000 ki bani dan tsabake mai da ni wani ban san abin da nake yi ba.
Ban gane ba.
Kawai na cinye.
Allah ya isa.
To Allah ya sakin yi akan dubu.
Zai tafiya da sassafe zai cika wandonsa da iska. Kai kuma kaga sai ka zo ka baje kolinka.
Okay, ina. Ha ba a ina. Wallahi ba zan habba zan shiga wannan kwata ba. Wannan mugun wankan kwata nan malama fito da Allah gafara karasa a ƙasa.
To ai ba haka muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Wanda zai ƙani nan wajen ₦50 yake ba shi.
Dalla gafara can da Allah ba Allah, dalla gafara can da Allah.
Wannan matarka ce ko?
Eh, kware kwa.
To tana ƙarar ka. Akan in ka fita tun da daddare ba za ka dawo gida ba sai da safe. Kai a taƙaice ma ta ce ba ta yi da kai ba ma ɓarawo ne kai.
Eh, abinda ta faɗa gaskiya ne.
Haba dan Allah dan Annabi. To, no.
Aike ni. Ba fa ya ka riƙe ni ba, ba fa ya ka riƙe ni ba. Kaga da abin da suke so ka kawo musu.
Duniyar Ɗan Auta TV, sai ku subscribing ku danna ƙararrawa. Wannan shirye-shirye zai so mu zuwar muku ne shekarar 2021 da za mu shiga. 1 ga watan Januwari, 3 ga watan Januwari, 9 ga watan Januwari da ma dai sauransu, misalin ƙarfe 8 na dare. Duniyar Ɗan Auta TV, ku yi subscribing ku danna ƙararrawa. Tashar mu taku ce.
Ga baki, ga gida wallahi ga gida.
Ba ƙoshi ba wallahi ba. Kana hauka ne? Ajiye abincin nan na ce.
Ka ji ƙarfin hali.
Kai ne? Kai ne?
Ba ki gaya musu ba? Wallahi ni ne Alhaji.
Kai ne.
Ita ai rayuwa haƙuri ake komai. Kuma idan rai ya ɓaci hankali sai a shiga sacin, sai a yi sacin ɗin.
Duniyar Ɗan Auta TV.
Wana kama, wana kama, wana kama, wana.